Sabuwa jama'a daga Burkina Faso. Amma a jiya Ibrahim Traore ya sa an kai samami gidajen karuwai. Aka kai samami, aka kama karuwai maza da mata, aka yi ciki da su a motoci, sun kwashe su na iko. Kuma wannan gidan karuwan za a kashe, za a rufe shi, za a kashe wannan gidan karuwan na a rushe shi, a maida shi wani abu daban, ko wani gida na gwamnati, ko wata likita, ko wani abu. Wannan hidima ce wa musulunci, hidima ce da nuna cewa lalle Traore yana son cigaban musulunci da cigaban addini. Irin masu kalubalanta wai Traore yana suka addini ko na wane ne, ba su fahimci Traore ba, ko kuma a cikin mulki kowa yana iya yin kuskure a cikin tafiya da ake, dan adam ne. Kowa ya san wannan tsarin da Traore ya ɗauko tsari ne mai kyau. Ya ce duka za su ci gaba da bibiya a bincike a Burkina Faso, duk inda gidajen karuwai suke da gidajen albasha, za a bibiyi wannan gidajen, a rufe wa'annan gidajen, ko a rushe su, ko kuma a ƙwace wa'annan gidajen. Kaga wannan tsari ne mai kyau, taimaka ma ƙasar musulmai ce da haɓaka musulunci da nuna cewar wannan ƙasa ta musulunci ce, musulmi ne ke mulki, musulmi ne ke jagoranci. Da haka wannan tsarin ne da yawan al'umma suka yaba da shi. Duka 'yan AES kowa yake kira wa kasashenmu, musamman irin ƙasarmu ta Nijar, irin 'yan Agadas da muka ga sun koka akan gidajen giya da gidajen karuwai da suka yi yawa a Arlit, a Zinder, a Maradi. Wannan ƙoƙari ne da ya kamata a ce kowace gwamnati, dama ce da yanzu sojojin nan suka samu, ku yi ma musulunci hidima, ku yi ma addini hidima, ku taimaki musulmai, ku yi dukkanin abin da ya kamata don ci gaban musulunci da ci gaban ƙasashen mu. Ƙasashenmu na AES gaba ɗaya ƙasashen musulmai ne. Jama'a, ya kamata su bambanta da sauran ƙasashen kafirai. Kuma sojojin nan, addu'o'i da musulmai su ne suka kama musu wajen yin mulki da kuma ɗaukaka su akan haura su bisa kujerar mulki. Da haka kasu mance da wannan addu'a da kuma taimako da Ubangiji ya yi. Muna addu'a Ubangiji Allah ya taimaki wa'annan gwamnatoci namu, ya kama mu akan ƙarfafa musu, ya kama musu akan ƙarfafa ma musulunci da musulmai da taimakon Allah. Ubangiji ya taimake mu akan tsarurruka, duka abin da zai kawo ci gaba wa musulmai da tsari da tarbiyya ta musulunci da sauransu. Kun ga tsari ne mai kyau. Wa'annan gidajen karuwa da gidajen giya da duk aka ce na ma étranger ne Niger, na étranger ne ma mutane, wasu arna ne, wasu daga Benin, wasu daga wasu ƙasashe suka zo suka buɗe gidajen giya, gidajen karuwai, gidajen wane ne. Duk abu ne wanda bai kamata ita ta dinga duba wani tax ba da impôt da za su samu. Kamata a ce gwamnati tana duba menene mahimmanci, menene ci gaban ƙasa, me 'yan ƙasa suke so. Kowa 'yan ƙasa su hito su yi magana akan abin da yake damun su. Kowace jiha ya kamata 'yan jiha ku yi magana akan abin da yake damun ku, abin da gwamnati take yi na ci gaba ku yi magana, abin da kuke so a muku gyara ku yi magana. Shine ba kowa ya ja baki ya shiru ba.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na farko, bari mu gaya muku wasu abubuwa masu muhimmanci wanda ba ku sani ba dangane da Premier Minister na mai albarka Muhammad Lamine Zeine. Da farko, an taɓa yin wani taro na 'yan jarida na duniya gabaki ɗaya na Hausa, wanda Lamine Zeine bai fara yin magana ba sai da ya fara da Bismillahir Rahmanir Rahim, sai da ya ambaci sunan Ubangiji. Kafin kuma ya ci gaba da bayani, sai da ya ce kullukum ra'in, ya ɗauko aya daga cikin ayoyin Ubangiji cikin Alƙur'ani mai girma, ya ce kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iya, dukkan ku abin kiwo ne, sannan kuma dukkan ku abin tambaya ne akan wannan kiyan. Wanga aikan da kuka gani la Muhammad Lamine Zeine yana yi, ko cikin CNSP, ko cikin mambobi, ko cikin ƙungiya ta mambobin CNSP, Muhammad Lamine Zeine yana da 'yan adawa, yana da 'yan adawa. Wato abin da ba ku sani ba shine, tun da aka yi kudeta Muhammadu Tanja, babanmu, kakanmu, shine Tanja Mamadu, tun watan Fabrairu, 18 ga watan Fabrairu na shekarar 2010, Lamine Zeine ya bar ƙasa. Kun san ko da me yasa ya bar ƙasa? Saboda cewa an ƙasar ƙasar Nijar. Duk wani abu na alkhairi ya tsaya tun lokacin da aka yi Baba Tanja kudeta. To sai yanzu da alkhairi ya sake dawowa a cikin ƙasar Nijar a karo na biyu, wannan kudeta wadda aka yi ta 26 ga watan Yulin shekarar 2023, wanda babu wanda ya sani, ba zato ba tsammani, kawai sai a kwatsam mai girman shugaban ƙasa, mai girma General Abdulrahman Tchiani, shugaban gwamnatin CNSP, kawai sai a ga ya kirawo Lamine Zeine daga inda yake zaune, ya ce ya zo a yi mulki da shi. Ka san dan me ya sanya? Kun san dan me ya sanya? Shugaban ƙasar Nijar ya san cewa Muhammad Lamine Zeine, Premier Minister, ma'aikaci ne, ma'aikaci ne. Muhammad Lamine Zeine kamar wali yake, kamar waliyin Allah yake, saboda gaskiyarsa da riƙon amanarsa. Don haka ma ya samu 'yan adawa. Kai, ko a cikin gwamnatin CNSP yanzu yana da 'yan adawa wanda mu mun ji, mun samu labari.
Sai da aka ba General Abdurrahman Tchiani umarni da cewa a yi cire Lamine Zeine daga Premier Minister. Shi kuma shugabanmu mai daraja, shugaban mai albarka, ya san cewa Lamine Zeine mutumin kirki ne, mutumin alkhairi ne, kuma yana son ci gaban ƙasar Nijar. Ya ce babu wanda ya isa, babu wanda ya isa ya raba da Lamine Zeine, babu wanda ya isa ya raba shi da Premier Minister Lamine Zeine, saboda ya yarda da shi, ya yarda cewa mutumin arziki ne, kuma mai amana ne, kuma mai son ya kawo ci gaba ne a cikin ƙasar Nijar. Gashi kuma muna gani, muna gani abubuwa sai bayyana suke ta yi. Ba dan wani abu ba, dan ba nan cewa alƙawarin da aka ɗauka cewa wannan gwamnatin ta CNSP ba, akwai sojoji da yawa da suka zo suka yi rantsuwa cewa za su kama a tafiyar da ƙasar Nijar tsakani da Allah. To ina tabbatar muku akan wannan furcin da aka yi, da yanzu shugaban ƙasar Nijar ya yi ma gwamnatin CNSP garan bawul, amma sai bai yi haka nan ba, saboda yanzu idan ya yi ma gwamnatin CNSP garan bawul cewa a fidda wasu waɗanda ke adawa da Lamine Zeine da Premier Minister mai albarka mai san a ci gaba, to idan ya haka nan, muna da makiya a waje. Faransa tana kallon mu, sannan ECOWAS ma suna kallon mu, sannan akwai sauran ƙasashe na duniya wanda suke kin mu, so suke shiga fitina ta aku a cikin ƙasar Nijar su yi dariya. To shi yasa sai shugaban ƙasar Nijar bai ɗauki wani mataki ba, sai ya ɗauki matakin kowa ya tsaya ga aikin shi. Dan shi ne kake ganin Muhammad Lamine Zeine ya dage sai aiki yake ta yi ma ƙasar Nijar. Yanzu ka dibo duk abin da Lamine Zeine ya ɗauko shi ya sa hannu ya yi signature gariya, to wallahi aiki ne za a yi kawai, aiki ne za a yi kawai. Duk wata yarjejeniya da Premier Minister namu Lamine Zeine mai albarka ya ɗauko hannunsa mai daraja, ya ɗauko takarda ya rubuta, ya yi signature, to wallahi aiki ne kawai za a yi. Dibo gani yanzu wanga ci gaba, yanzu wanga man fetur ɗin da za a hiddo a cikin ƙasar Nijar, wanga man fetur ɗin da za a hiddo, babu wanda ya taɓa tunanin haka, babu wanda ya taɓa tunanin cewa za a baiwa Algeria ragamar haƙo man fetur a ƙasar Nijar, babu wani tunanin. Amma gashi an ba da, kuma gashi kana gani ana ta fiddo da kayan aiki, ana ta kaiwa cikin sahara ana zubewa. Aiki kawai za a yi yanzu da wata 1, wata 2, wata 3 sai ka ji an ce an fara hiddo mai kai, an ma fara hiddo tunda sun duba sun gani sun ce mai ne mai kyau, mai inganci, wanda duniya take buƙatar shi. Muhammad Lamine Zeine kenan, Muhammad Lamine Zeine kenan, Premier Minister na mai albarka, mutumin kirki. Ni fa dole in yaba shi, dole in yana yaba shi, kuma tunda Janar Abdurrahman Tchiani yana ƙauna shi. Janar Abdurrahman Tchiani ya ce babu wanda ya sai raba shi da Lamine Zeine saboda mutumin kirki ne. Janar Abdurrahman Tchiani, Allah ya saka da alkhairi. Gwamnatin CNSP kun yi, mun gani, mun gode. Premier Minister na mai albarka Lamine Zeine, Allah ya saka maka da alkhairi. A yi aiki don taimakon ƙasa. Mu mun sani cewa kai nan Baba Tanja ne, kuma duk wanda ya ɗauko hali irin na Baba Tanja, to wallahi sai ya abin kirki a ƙasar Nijar. Don haka muna muku fatan alkhairi, gwamnatin CNSP.
Da alamun fa sai mun sa baki ko ga ƙura talaba. Masu danne mu zuciya, masu ba mu haƙuri, anya ba ku ba mu dama ne. Da yanzu komai ya sauya. Amma ba komai. Allah sa shirinmu ya zama alkhairi ga kowa da kowa. Amma ba dan ba. Da tuni ba yanzu ake ba ga magana ake yi ba, sai dai su ɗauko wata sabuwa. Billahi liz. Za ka ji sun koma sun yi shiru, suna nazarin mi za su sake dawowa da shi. Ku ba mu dama da Allah. Mu in kun ba mu dama, mu ne daidai da su. An ƙi ba mu dama, duk da ka tai kai magana sai a taushe ma zuciya. Daɗin abin dai ma muna da wanda za su faɗa mu ji, kuma muna godiya sosai. Amma a ɗan ba mu dama ko da ta minti 1 ce. Za ka ga 'yan comment section na ta tofa albarkacin bakin su. Surtout masu zuga mutum. Su ma ai sharri 'yan comment section ne ke haɗuwa da su, saboda sabbin 'yan social media ne. Ba su wuce shekara 5 zuwa 6 suna social media ba. Shi yasa har yanzu abin yake ganin suna ganin daidai ne suke yi. Amma da son samu ne a ɗan ba mu dama, mu ɗan dama. Su ji waya ne, har yanzu fa muna nan.